Irin matsalolin kuwa su ne, misali a zamantakewa auratayya da ake samu yanzu, za ka ga cewa yarinya ko in ce miji ko mace sukan yi ƙoƙarin su sanar da iyayensu halin da suke ciki a gidan aurensu, amma iyaye su kunnen uwar shegu. Wani lokaci za su ji su toshe kunnen su, wani lokaci ba za su bari masu saurara ba. Wani lokaci sukan ce da an zo an ka kara sai su kafin ma ki gama faɗa an ce tashi ki tafi, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Tabbas haƙuri wani abu ne mai alkhairi wanda mun sani cewa ko addini haƙuri yana daga cikin koyarwa irin ta addinin Musulunci da kuma halaye irin na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana saurara dukkanin wanda ya zo gaban shi. To ya kamata iyaye mu ma mu dinga saurara ƴaƴayenmu, domin garin wannan neman gira sai a je a rasa ido. Abin da ya ce garin neman gira sai a je a rasa ido, akwai abubuwan da suka faru da su suka ji hankali na a cikin wannan sati yasa na kawo wannan darasi. Akwai wani group da muke da shi wanda muke kiran shi Zauren Sulhun Zamantakewa Aure, wanda muke tattauna matsalolin aure. To irin koke-koken da aka kawo akan wannan topic lokacin da na ce ya kamata iyaye su dinga magana, wallahi abin ya bala'in tayar min da hankali, wanda har na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin wannan al'umma tamu ake samun irin wannan abubuwa, kuma iyaye suna kau da kai. Abin da ya faru kusan abubuwa ne kuma guda uku, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Amma magana ta gaskiya, ɓangaren mata sun fi kuka, duk da dama an san cewa mata sun fi korafi. Abin da ya saka masu fi korafi, su ake mulka. Kamar shugaba ne da mabiyan shi, dole mabiya su ne kullum masu yin kuka. Shi shugaba kullum yana gani kamar shi ne yake yin daidai, abin da yake akan daidai yake. Shi kuma mabiyi kullum shi ma yana ganin cewa wannan shugaba na shi zaluntar sa yake yi. Saboda haka dole sai an tsaya an saurara an ga cewa waye mai gaskiya a tsakaninsu. Akwai wanda wata ta yi magana take faɗa cewa abin da ya faru shine wani mahaifi ne kullum yar shi tana zuwa, bana so na ambaci suna ko gari ko wani abu, kullum yarinyar shi tana zuwa, shi mahaifin da kanshi ne zo yana kuka yana cewa dukkanin wanda yar shi take zo ta kama mai ƙara ya saurare ta. Yace domin yarinyar shi, ya ce tana zuwa tana so ta kawo mai ƙara, ya ce ta sanda ta zo gidan shi zai ta cikin damuwa, shi kuma baya so a ce yau ɗiyan nan tashi auren ta ya mutu, ɗiyan nan tashi auren ta ya mutu. Saboda haka duk sanda ta zo da damuwarta sai ya ce kafin ta magana sai ce ki yi haƙuri ki koma. Dole ta gani a gidan aure haƙuri yake yi. Kullum yarinyar nan ta zo, tun tana iya zuwa har ta ma daina zuwa ta gaya mai. Aure kusan tsawon shekaru 7 zuwa 8 tsakaninta da mijinta, har da albarka na 'ya'ya guda uku. Da ta zo sai ce wai saboda wani 'ya'ya zaki duba, ki yi haƙuri, ba a son tone tone, shi aure dan haƙuri ne. Sai ta haƙura ma daga baya ta daina zuwa ta kawo mai ƙara, ta shigo a gidan mijinta. To ran nan dama ta kan ɗan rashin lafiya haka dai jefi jefi, za su je su duba ta asibiti, in tana suka gaya wani abu dai sai ce ta yi haƙuri. Ran nan suna gida kawai shi da mahaifiyarta aka kirawo su cikin tashin hankali, aka ce su zo asibiti, wance ba lafiya. Nan da nan suka kwasa suka tafi asibiti. Tana zuwa suka tada mijinta cikin tashin hankali, suka tambayi likita, ya je aka shiga da ita. To babban tashin hankali da suka samu shine wannan yarinyar tasu tana yoyon kashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yoyon kashi take yi. Me ya kama ta wannan matsala ta yoyon kashi? Bayan an je likita ya sai ya ce to magana ta gaskiya mijinta yana kusanta ta bayanta, wanda hakan ya haddasa mata rashin control na bayan gida. Kuma mai likita ya ce gaskiya abin yayi nisan da sai dai a ce kawai a yi ƙoƙarin dai a gani da za a ceci rayuwarta. A nan uban ya fashe da kuka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya dawo kusa da yana kuka, ta ce baba, abin da nake so kullum na gaya maka kenan in na zo, na yi na yi da shi ya daina wannan abu, ya ki ya daina. Baba, ni kuma in na zo ina so in gaya muku kwatan mai yanci na kun kiya. A nan take uban yake ta kuka yana ta ki yafe mun wance. To wannan abin da ya faru, yarinyar nan bata je cikakken wata 6 ba da wannan larura ta rasu. Saboda haka wannan abin ya tsaya mahaifin, saboda duk inda ya zauna da ya ji magana ta aure sai ce ku tsaya ku saurare su. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, shi kuma wannan namiji ne, shi abokai ne, aminai ne suka haɗa auren 'ya'yansu. Da suka haɗa auren 'ya'yansu aminai, kullum kullum sai shi ma wannan yaron da zai zo gurin mahaifin shi yana so ya gaya mai, in ya gaya mahaifiyar shi halin da yake ciki, baya jin daɗin zaman auren nan. To ita kuma mahaifiyar shi ba yanda za ta je ta ce ka je ka samu Alhaji ka gaya mai. In ya zo sai ta da baban shi ya gaya mai. Su suka ma haɗa kansu da yarinya irin da farko suka haɗa kansu suka ce suna son juna, sai suka yi aure. Iyayen suka ji daɗin wannan abu da suka yi. To bayan an yi wannan aure, iyayen zumunci ya ƙara kulluwa. Kullum yaro yana so ya zo ya gaya baban shi. Aure kusan shekara 4 da wani abu da albarka 'ya'ya, su ma 'ya'ya biyu aka samu. Kullum yana so ya zo ya gaya mahaifin shi ga abin da yake faruwa, mahaifinsa sai ya ce mai ni ba ni za ka raba wa zumunci, ni kai fa ga yarinyar nan kace kana son ta, ni ba za ka raba ni da abokina ba. Kullum mahaifinsa, saboda haka sai ya ja bakinsa kawai ya shiru ya da ka. Sai mahaifin suka yi tunanin cewa har yake gaya mahaifin cewa kin ga wane da ba muka ki saurara shiga nan yanzu ya haƙura sun daidaita da matar shi. To ya ilahi ana ya Allah babu ya Allah. Ran nan kawai sai ga case ya zo, akwai wata bazawara a cikin unguwarsu. Aka zo da case akan cewa wannan yaro ya mata ciki. Hankalin mahaifin nan ya bala'in tashi, ya ce ɗan nawa wane wane ni zai wa haka, yana da mata da iyali yana da komai. Aka zo Baba ya kirawo shi mana da matar shi ta tana kuka, ya tona mata asiri, wata yafe mai ba, Allah ya isa. Aka zo shari'a, ga babanta, ga baban shi, ga iyaye, family an haɗu akan cewa wani kai abin da ya ce eh shi yayi. Baban ya kalla mai mari, ni zaka ciwo mutunci? Ya shiru. Sai abokin baban ya ce ka tsaya dai masaurara bakin shi mutum. Sai ya ce baba, kullum ina so in zo in ga maka bana jin daɗin aure da wance. Wance da kake gani baba, duk sanda zan kusance ta sai na biya. Sai lokaci ta ce sai na bata kuɗi, sai na bata kaza, sai ta na mata kaza. Ya ce baba, a halin da muke ciki wani lokaci ma ko na wata lokaci abin ya fi ƙarfi na, sai ne wata 3 baba wancan bata bai kusance ta, bata kula ni ba. Wani lokaci muka yi wata 4. Ya ce baba, na damu, shi yasa ni kuma na fara bin wata, muka fara soyayya da wata bazawara, kuma har Allah da ya kawo wannan tsautsayi. A nan gurin baban nashi hankalin sai ya tashi, ya ce kai haƙuri wani, ni ne na ja maka wannan tashin hankalin, amma ka yi haƙuri. Daga nan baban ya kalli abokin shi, ce to wani, ka ji abin da ya faru, kai ne maslaha a gurinka? Sai aboki ya ce to ni dai duk abin da ku yanke shawara shi kenan. Ƙarshe dai daga baya dai bayan wannan bazawara ta suka ce in ta haihu a zo a yi aure. To matsala ta biyu kenan. Shi kuma labari na uku, shi kuma wani labari ne da ya faru akan wata yarinya da babanta yake dukanta, sorry, mijinta yake dukanta, shi kuma saboda yana da kuɗi. Ita kuma mahaifinta ya sani, ta ya san ana dukan nata, ya san cewa ana dukan ita. Idan ya dawo ta daɗe tana kuka, lokacin jikinta a kukumbure. Wani lokaci mijin ma in ta fita ta fita sai ce zaki dawo ne, yanzu ma za a dawo da ke, na sani. To ko ina insha Allah za ga an maida ta. Saboda tana zuwa gida, mahaifin zai ce mata wancan haƙuri zaki ki koma, ya za mu yi, wani Allah ya mai arziki, Allah ya mai rufin asiri, dole wancan ki hakura da abin da wani yake miki. Yanzu in ke fita da gidan mijin naki, wa zai ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwa? Ta ce baba, yanzu ni sai in ci gaba da rayuwa a wannan kuntatacciyar rayuwar, kullum wannan abu, kullum wannan abu, kullum wannan abu. Ran nan dai garin duka ya je kashe ta. Garin duka ya je mata dukan kawo ka, dukan da shaye-shaye yake, me yake Allah masa, in ya kama dukan ta, ta dan mai laifi kalilan sai duka. Ran nan kawai aka zo aka ce musu zo wance ta rasu. Ana zuwa aka tada mummunan duka a jikinta, an faffasa mata jiki, ta rasu. To kun ga wannan abubuwan duk ba su kawo maslaha a cikin aure ba. Saboda haka abin da ake nema a cikin aure shine maslaha, a saurari kowane ɓangare. Dukkanin lokacin da ɗanka ya zo miki ko ta zo miki da kuka, musamman kamar da na ce mata sun fi samun wannan matsalolin tunda su ne suke karkashi, su maza shugabanni ne, wanda dole namiji kafin a samu namiji ɗaya da ake cewa an kuntata mai a gidan aure sai an samu mata guda 10. Ba ina son kai ba ne ba, magana ce ta gaskiya ta zahiri, kowa ya sani namiji shine shugaba a gidan shi, shine mai sawa, shine mai hanawa. Duk da aka samu wasu bijirarrun matan da suka yi ƙoƙari su sha kan maza ko ta hanyar tsafi ko ta asiri ko ta mai su ƙarfin mazajen su, amma wannan ana samun su ne kalilan a cikin al'umma, wanda wancan shugabancin dai ya fi. Saboda haka iyaye, dukkanin sanda ɗanki yake ta zo miki ko ɗanka, musamman maza, ku ne da waliyai kenan, su ne wanda aka fi so su shiga gaba a aure. Ba a son mata su shiga gaba a aure, saboda mu mata muna da rauni da tausayi, da kuma mu muna da saurin irin ɗaukar fushi akan abin da ya zama namu ne, amma maza sun fi mu tunani, saurin tunani da hankali, wanda kafin su yanke hukunci sukan yi zababban tunani. Mu kuma a lokaci ɗaya da ran ya ɓaci muke yanke hukunci. Saboda haka iyaye da waliyai, musamman maza, idan kanin uba, kanin uwa, waye, in mareniya ce, idan yarinya ta zo muku da matsala, ku saurare ta. In kuka ji ɓangaren sai ku kirawo shi ma miji, shi ma a ji nashi ɓangaren. Idan an ji cewa wannan aure akwai cutarwa, akwai wata ma, ita ma wata aka ringa irin wannan case ɗin da ta da gida a kora sai a haka sai da aka yi saki uku. Akwai sanda na taɓa shiga case ɗin, na ce da iyayen kan kuma da lokacin da ya mata saki na biyu, suka ce a'a, gwara ta koma, ai aure shi ne. Na ce shi yana cikin ɓata, tana cikin ɓata rai, kuma mai da su za a cike sakin nan uku da kuma ba gyara, kuma hakan ce ta kasance. Da aka maida ta gidan bata shekara ɗaya bai ƙara cike mata saki uku, saboda an kasa zaunawa a gano meye matsalar su, a sulhunta su, a gyara su. Saboda haka na san cewa iyayen ba wanda zai so a ce shi ta zama bazawara, amma kuma da a ce ka ta mutu, ai gwara a ce ta zama bazawara. Saboda haka idan ka ji yarka ta zo maka da kuka na cewa ga abin da ake mata, ka tsaya ka saurari, ka kira mijin ka ji, wanda yake da gaskiya a bashi gaskiya, mara gaskiya a bashi rashin gaskiya, sannan a musu nasiha. Nasiha ita ce abin da muka fi buƙata. In namiji ne a ce kaiwa ne, wannan shugabanci na Ubangiji ba, kuma Allah yana kallon ka. Idan ka zalunce ta, ranar gobe kiyama, kai tun a duniya ma Ubangiji yake sakayya, ba sai an ji sama. Kuma kai ma za ka haihu, yanda nake uba, kai ma wata rana za ka zama uba, kai ma kuma za ka zama uba. Yanzu misali idan ka cutar da yata, kai ran da yarka ta zo gaban ka cutar da ita, ya za ka yi? Saboda haka abin da kai kamata dini ta dan abin da kai, kai ma za a maka. Saboda haka ina kira ga gare mu ga baki ɗaya mu ji tsoron Allah akan dukkanin zamantakewa mu ta aure. Wani lokaci kuma mata ma mun fi wannan, wato ina ce mata ina nufin iyayen miji. Yawanci za ki ga cewa ɗanki yana cutar da matar shi, amma ke saboda aike naki ne ba ita bace ba, sai ki rufe ido ki nuna ɗanki rashin gaskiya. Wanda mu iyayen da maza suna jin biyayya ga iyaye sosai, wanda aka yi kusan kaso da yawa na maza sun fi shakai hali, sun fi tausayi da tsoron iyayensu mata. Ba wai tsoro na wannan ba, a'a, sun fi jin magana iyayensu mata. In kika kira ɗanki ka ce mai wani, ka ji tsoron Allah akan iyalinka, Ka ji tsoron Allah akan iyalinka, ka ji tsoron Allah akan iyalinka, ka kyautata musu, kar ka zalunce su, sai kiga an samu zuri'a mai kyau wanda ke ma gaba jikokinki ba za a musu ba. Amma ke goya wa ɗanki baya ya cutar da matar shi, shikenan. Ku kuma mata kuma sai kun kasance masu ladabi da biyayya ga mazajen ku, domin wani lokaci matan su suke ja ake musu abin da ake musu. Dan wani lokaci in ka zauna ka saurara, in dai zaka saurara kai, sai ka ji asali ita matar ce ta fara takalo faɗar har ya zo zame mata haka. Saboda haka ina kira gare mu, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa shi wannan aure shine abin da zai gyara mana al'umma. In mun gyara auren mu, al'umma mu za ta gyaru. Idan kuma mu gyara zamantakewar auren mu ba, al'umma mu za ta shiga wani hali na tashin hankali. Anan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato yau darasin namu zai tattauna ne, ko in ce zai taɓo ɓangaren da mukan ce ya kamata iyaye su ce wani abu, ko kuma ya kamata iyaye su sa baki, ko kuma mu ce iyaye ku dinga sauraron 'ya'yanku. Dalilin da yasa na kira wannan darasi da waɗannan abubuwa shine akwai matsaloli da suke faruwa a cikin al'umma, kuma musamman a cikin auratayyar mu, zamantakewar auratayyar mu, wanda iyaye sukan ja bakin su su shiru, kuma suna da rawar da ya kamata su taka. Irin matsalolin kuwa su ne, misali a zamantakewar auratayya da ake samu yanzu, za ka ga cewa yarinya, ko in ce miji ko mace, sukan yi ƙoƙarin su sanar da iyayensu halin da suke ciki a gidan aurensu, amma iyaye su kunnen uwar shegu. Wani lokaci za su ji su toshe kunnen su, wani lokaci ba za su bari masu saurara ba. Wani lokaci sukan ce da an zo an ka kara, sai kafin ma ki gama faɗa an ce tashi ki tafi, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Tabbas haƙuri wani abu ne mai alkhairi wanda mun sani cewa ko addini haƙuri yana daga cikin koyarwa irin ta addinin Musulunci da kuma halaye irin na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana saurara dukkanin wanda ya zo gaban shi. To ya kamata iyaye mu ma mu dinga saurara ƴaƴayenmu, domin garin wannan neman gira sai a je a rasa ido. Abin da sai ce garin neman gira sai a je a rasa ido, akwai abubuwan da suka faru da su suka ja hankali na a cikin wannan sati yasa na kawo wannan darasi. Akwai wani group da muke da shi wanda muke kiran shi Zauren Sulhun Zamantakewa Aure, wanda muke tattauna matsalolin aure. To irin koke-koken da aka kawo akan wannan topic lokacin da na ce ya kamata iyaye su dinga magana, wallahi abin ya bala'in tayar min da hankali, wanda har na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin wannan al'umma tamu ake samun irin wannan abubuwa, kuma iyaye suna kau da kai. Abin da ya faru kusan abubuwa ne kuma guda uku, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Amma magana ta gaskiya, ɓangaren mata sun fi kuka, duk da dama an san cewa mata sun fi korafi. Abin da ya saka masu fi korafi, su ake mulka. Kamar shugaba ne da mabiyan shi, dole mabiya su ne kullum masu yin kuka. Shi shugaba kullum yana gani kamar shi ne yake yin daidai, abin da yake akan daidai yake. Shi kuma mabiyi kullum shi ma yana ganin cewa wannan shugaba na shi zaluntar sa yake yi. Saboda haka dole sai an tsaya an saurara an ga cewa waye mai gaskiya a tsakaninsu. Akwai wanda wata ta yi magana take faɗa cewa abin da ya faru shine wani mahaifi ne kullum yar shi tana zuwa, bana so na ambaci suna ko gari ko wani abu, kullum yarinyar shi tana zuwa, shi mahaifin da kanshi ne zo yana kuka yana cewa dukkanin wanda yar shi take so ta kama mai ƙara ya saurare ta. Yace domin yarinyar shi, ya ce tana zuwa tana so ta kawo mai ƙara, ya ce ta sanda ta zo gidan shi zai ta cikin damuwa, shi kuma baya so a ce yan nan tashi auren ta ya mutu, ɗiyan nan tashi auren ta ya mutu. Saboda haka dai sanda ta zo da damuwarta sai ya ce kafin ta magana sai ce ki yi haƙuri ki koma. Dole ta gani a gidan aure haƙuri yake yi. Kullum yarinyar nan ta zo, tun tana iya zuwa har ta ma daina zuwa ta gaya mai. Aure kusan tsawon shekaru 7 zuwa 8 tsakaninta da mijinta, har da albarka na 'ya'ya guda uku. Da ta zo sai ya ce wai saboda wani 'ya'ya zaki duba, ki yi haƙuri, ba a son tone tone, shi aure dan haƙuri ne. Sai ta haƙura ma daga baya ta daina zuwa ta kawo mai ƙara, ta shigo a gidan mijinta. To ran nan dama kan ɗan yi rashin lafiya haka dai jefi jefi, za su je su duba ta asibiti, in tana so ta gaya wani abu dai sai ce ta yi haƙuri. Ran nan suna gida kawai shi da mahaifiyarta aka kirawo su cikin tashin hankali, aka ce su zo asibiti, wance ba lafiya. Nan da nan suka kwasa suka tafi asibiti. Tana zuwa suka tada mijinta cikin tashin hankali, suka tambayi likita, ya je aka shiga da ita. To babban tashin hankali da suka samu shine wannan yarinyar tasu tana yoyon kashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yoyon kashi take yi. Me ya kama mata wannan matsala ta yoyon kashi? Bayan an je likita ya sai ya ce to magana ta gaskiya mijinta yana kusanta ta bayanta, wanda hakan ya haddasa mata rashin control na bayan gida. Kuma mai likita ya ce gaskiya abin yayi nisan da sai dai a ce kawai a yi ƙoƙarin dai a gani da za a ceci rayuwarta. A nan uban ya fashe da kuka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya dawo kusa da yana kuka, ta ce baba, abin da nake so kullum na gaya maka kenan in na zo. Na yi na yi da shi ya daina wannan abu, ya ki ya daina. Baba, ni kuma in na zo ina so in gaya muku kwatan mai yanci na kun kiya. A nan take uban yake ta kuka yana ta ki yafe mun wance. To wannan abin da ya faru, yarinyar nan bata je cikakken wata 6 ba da wannan larura ta rasu. Saboda haka wannan abin ya tsaya mahaifin, saboda duk inda ya zauna da ya ji magana ta aure sai ce ku tsaya ku saurare su. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, shi kuma wannan namiji ne, shi abokai ne aminai ne suka haɗa auren 'ya'yansu. Da suka haɗa auren 'ya'yansu aminai, kullum Kullum sai shi ma wannan yaron da zai zo gurin mahaifin shi yana so ya gaya mai, in ya gaya mahaifiyar shi halin da yake ciki, baya jin daɗin zaman auren nan. To ita kuma mahaifiyar shi ba yanda za ta ce ka je ka samu Alhaji ka gaya mai. In ya zo sai ta baban shi ya gaya mai. Su suka ma haɗa kansu da yarinya irin da farko suka haɗa kansu suka ce suna son juna, sai suka yi aure. Iyayen suka ji daɗin wannan abu da suka yi. To bayan an yi wannan aure, iyayen zumunci ya ƙara kulluwa. Kullum yaro yana so ya zo ya gaya baban shi. Aure kusan shekara 4 da wani abu da albarka 'ya'ya, su ma 'ya'ya biyu aka samu. Kullum yana so ya zo ya gaya mahaifin shi ga abin da yake faruwa. Mahaifinsa sai ya ce mai, ni ba ni za ka raba wa zumunci, ni kai fa ga yarinya ne kace kana son ta, ni ba za ka raba ni da abokina ba. Kullum mahaifinsa. Saboda haka sai ya ja bakinsa kawai ya shiru ya da ka. Sai mahaifin suka yi tunanin cewa har yake gaya mahaifiyar cewa kin ga wani da ba muka ki saurara shiga shi nan yanzu ya haƙura, sun daidaita da matar shi. To ya ilahi ana ya Allah babu ya Allah. Ran nan kawai sai ga case ya zo, akwai wata bazawara a cikin unguwarsu. Aka zo da case akan cewa wannan yaro ya mata ciki. Hankalin mahaifin nan ya bala'in tashi, ya ce ɗan nawa wane wane ni zai wa haka, yana da mata da iyali, yana da komai. Aka zo baba ya kirawo shi mana da matar shi ta tana kuka, ya tona mata asiri wata yafe mai ba Allah ya isa. Aka zo shari'a, ga babanta ga baban shi ga iyaye, family an haɗu akan cewa wane kai abin da ya ce eh shi yayi. Baban ya kalla mai mari, ni zaka ciwo mutunci? Ya shiru. Sai abokin baban ya ce ka tsaya dai masaurara bakin shi miji. Sai ya ce baba, kullum ina so in zo in ga maka ba na jin daɗin aure da wance wance da kake gani baba, duk sanda zan kusance ta sai na biya. Sai lokaci ta ce sai na bata kuɗi, sai na bata kaza, sai ta na mata kaza. Ya ce baba, a halin da muke ciki wani lokaci ma ko na wata lokaci abin ya fi ƙarfi na, sai ne wata 3 baba wancan bata bai kusance ta, bata kula ni ba. Wani lokaci muka yi wata 4. Ya ce baba na damu, shi yasa ni kuma na fara bin wata, muka fara soyayya da wata bazawara, kuma har Allah da ya kawo wannan tsautsayi. A nan gurin baban nashi hankalin sai ya tashi ya ce kai haƙuri wani, ni ne na ja maka wannan tashin hankalin, amma ka yi haƙuri. Daga nan baban ya kalli abokin shi, ce to wani ka ji abin da ya faru, kai ne maslaha a gurinka? Sai aboki ya ce to ni dai duk abin da ku yanke shawara shi kenan. Ƙarshe dai daga baya dai bayan wannan bazawara ta suka ce in ta haihu a zo a yi aure. To matsala ta biyu kenan. Shi kuma labari na uku, shi kuma wani labari ne da ya faru akan wata yarinya da babanta yake dukanta, sorry, mijinta yake dukanta, shi kuma saboda yana da kuɗi. Ita kuma mahaifinta ya sani, ta ya san ana dukan nata, ya san cewa ana dukan ita. Idan ya dawo ta daɗe tana kuka, lokacin jikinta a kukumbure. Wani lokaci mijin ma in ta fita ta fita sai ce zaki dawo ne yanzu ma za a dawo da ke, na sani. To ko ina insha Allah za ga an maida ta. Saboda tana zuwa gida mahaifin zai ce mata wancan haƙuri zaki ki koma, ya zami wani Allah ya mai arziki, Allah ya mai rufin asiri, dole wancan ki hakura da abin da wani yake miki. Yanzu in ke fita da gidan mijin naki, wa zai ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwa? Ta ce baba yanzu ni sai in ci gaba da rayuwa a wannan kuntatacciyar rayuwar, kullum wannan abu, kullum wannan abu, kullum wannan abu. Ran nan dai garin duka ya je kashe ta. Garin duka ya je mata dukan kawo ka, dukan da shaye-shaye yake me yake Allah masa, in ya kama dukan ta ta dan mai laifi kalilan sai duka. Ran nan kawai aka zo aka ce musu zo wance ta rasu. Ana zuwa aka tada mummunan duka a jikinta, an faffasa mata jiki, ta rasu. To kun ga wannan abubuwan duk ba su kawo maslaha a cikin aure ba. Saboda haka abin da ake nema a cikin aure shine maslaha, a saurari kowane ɓangare. Dukkanin lokacin da ɗanka ya zo miki ko ta zo miki da kuka, musamman kamar da na ce mata sun fi samun wannan matsalolin tunda su ne suke karkashi, su maza shugabanni ne, wanda dole namiji kafin a samu namiji ɗaya da ake cewa an kuntata mai a gidan aure sai an samu mata guda 10. Ba ina son kai ba ne ba, magana ce ta gaskiya ta zahiri, kowa ya sani namiji shine shugaba a gidan shi, shine mai sawa, shine mai hanawa. Duk da aka samu wasu bijirarrun matan da suka yi ƙoƙari su sha kan maza ko ta hanyar tsafi ko ta asiri ko ta mai su ƙarfin mazajen su, amma wannan ana samun su ne kalilan a cikin al'umma, wanda wancan shugabancin dai ya fi. Saboda haka iyaye, dukkanin sanda ɗanki yake ta zo miki ko ɗanka, musamman maza, ku ne da waliyai kenan, su ne wanda aka fi so su shiga gaba a aure. Ba a son mata su shiga gaba a aure, saboda mu mata muna da rauni da tausayi, da kuma mu muna da saurin irin ɗaukar fushi akan abin da ya zama namu ne, amma maza sun fi mu tunani, saurin tunani da hankali, wanda kafin su yanke hukunci sukan yi zababban tunani. Mu kuma a lokaci ɗaya da ran ya ɓaci muke yanke hukunci. Saboda haka iyaye da waliyai, musamman maza, idan kanin uba, kanin uwa, waye, in mareniya ce, idan yarinya ta zo muku da matsala, ku saurare ta. In kuka ji ɓangaren sai ku kirawo shi ma miji, shi ma a ji nashi ɓangaren. Idan an ji cewa wannan aure akwai cutarwa, akwai wata ma ita ma wata aka ringa irin wannan case ɗin da ta da gida a kora sai a haka sai da aka yi saki uku. Akwai sanda na taɓa shiga case ɗin, na ce da iyayen kan kuma da lokacin da ya mata saki na biyu, suka ce a'a, gwara ta koma, ai aure shi ne. Na ce shi yana cikin ɓata, tana cikin ɓata rai, kuma mai da su za a cike sakin nan uku da kuma ba gyara, kuma hakan ce ta kasance. Da aka maida ta gidan bata shekara ɗaya bai ƙara cike mata saki uku, saboda an kasa zaunawa a gano meye matsalar su, a sulhunta su, a gyara su. Saboda haka na san cewa iyayen ba wanda zai so a ce ta zama bazawara, amma kuma da a ce ka ta mutu, ai gwara a ce ta zama bazawara. Saboda haka idan ka ji yarka ta zo maka da kuka na cewa ga abin da ake mata, ka tsaya ka saurara, ka kira mijin ka ji, wanda yake da gaskiya a bashi gaskiya, mara gaskiya A bashi rashin gaskiya, sannan a musu nasiha. Nasiha ita ce abin da muka fi buƙata. In namiji ne, a ce kaiwa ne, wannan shugabanci na Ubangiji ba, kuma Allah yana kallon ka. Idan ka zalunce ta, ranar gobe kiyama, kai tun a duniya ma Ubangiji yake sakayya, ba sai an ji sama. Kuma kai ma za ka haihu, wanda nake uba, kai ma wata rana za ka zama uba, kai ma kuma za ka zama uba. Yanzu misali, idan ka cutar da 'yata, kai ran da 'yarka ta zo gaban ka cutar da ita, ya za ka yi? Saboda haka abin da kai kamata dini to dan abin da kai, kai ma za a maka. Saboda haka ina kira ga gare mu ga baki ɗaya mu ji tsoron Allah akan dukkanin zamantakewa mu ta aure. Wani lokaci kuma mata ma mun fi wannan, wato ina ce mata, ina nufin iyayen miji. Yawanci za ki ga cewa ɗanki yana cutar da matar shi, amma ke saboda aike naki ne, ba ita bace ba, sai ki rufe ido ki nuna ɗanki rashin gaskiya. Wanda mu iyayen da maza suna jin biyayya ga iyaye sosai, wanda aka yi kusan kaso da yawa na maza sun fi shakai hali, sun fi tausayi da tsoron iyayensu mata. Ba wai tsoro na wannan ba, a'a, sun fi jin magana iyayensu mata. In kika kira ɗanki ka ce mai, "Wani, ka ji tsoron Allah akan iyalinka, ka ji tsoron Allah akan iyalinka, ka ji tsoron Allah akan iyalinka, ka kyautata musu, kar ka zalunce su," sai kiga an samu zuri'a mai kyau da ke ma gaba jikokinki ba za a musu ba. Amma ke goya wa ɗanki baya ya cutar da matar shi, shikenan. Ku kuma mata kuma sai kun kasance masu ladabi da biyayya ga maza ku, domin wani lokaci matan su suke ja ake musu abin da ake musu. Dan wani lokaci in ka zauna ka saurara, in dai zaka saurara kai, sai ka ji asali ita mata ce ta fara takalo faɗar har ya zo zame mata haka. Saboda haka ina kira gare mu mu ji tsoron Allah, mu sani cewa shi wannan aure shine abin da zai gyara mana al'umma. In mun gyara auren mu, al'umma mu za ta gyara. Idan kuma mu gyara zamantakewar auren mu ba, al'umma mu za ta shiga wani hali na tashin hankali. Anan nake cewa salamu.
Jama'a, yau na fito in yi kauɗi a abin da babu ruwana a ciki. Kar ka manta, in kafin ka gama kallon bidiyon nan, ka tabbata na faɗa da bakina na ce kauɗi ne zan yi. Ok, akwai abin da yake yawo ne a TikTok da kuma Instagram. Wai Hadiza Gabon ta yi habaici ma Adam A. Zango da Ali Nuhu da dai sauransu. Ta musu habaici wai sun yi kauɗi, sun je sun yi hoto da White Money, that's wanda ya ci Big Brother Naija 2021. Shi ko bai yi reposting ɗinsu ba ma a story, balantane ya yi reposting ɗinsu. Sai wani ya fito yana ɗaɗɗaga jijiyoyin wuyan shi. Kun sani duk inda gaskiya yake nan nake. Ni wallahi tallahi a duniyan Allah nan kowaye ne kai, ko ɗan da na haifa a cikina ne, idan bai yi daidai ba, wai ba zan mashi kallo wai ɗana ba ne in ce wai saboda ina son shi wai zan rufa mashi asiri. Duk inda gaskiya yake nan muke. To be honest, mu gaya ma kanmu gaskiya. Abin da Hadiza Gabon ta yi, ba wai ina goyon bayan ta ba ne, but she said the bitter truth. Irin ta faɗa gaskiya ne mai ɗacin gaske. Irin gaskiya kusa a gaskiya ma akwai mai ɗaci, kuma akwai mai ɗacin gaskiya. To ita ta faɗa mai ɗacin gaske ne, amma bai kamata ta faɗa ba. That's the fact. Ta faɗa gaskiya ne, amma mai ɗacin gaskiya, kuma bai kamata ta faɗa ba. Ya kamata ta, abinda babu ruwanka, ya kamata ka zuba ido kawai ka yi kallo. Ni ma da zan bi wannan proverb ɗin da na yi yanzu, ni ma da na yi shiru, ban yi magana akan maganan nan ba. Amma kun san mu da kauɗi na, we and kauɗi, we are five and six. Okay, a cikin maganganun da yaron yake yi, in ma abin ya maka zafi ne, dan uwa, ka yi magana akan abin da ya maka zafi. Amma me yasa zaka fito kuma kana ce mata wai ka san wanda yake hada mata runs, yake hada musu runs a Abuja? An ji shi daga bakin waye? Hmm? Let's tell ourselves the truth. Kuna cewa yan Kannywood ana ce muku karuwai, ana cewa mazan su kaza, ana ce kaza da kaza. Waye ne yake ba da rooms? Ku ne kuke bayar. Kafin nan ka yi bidiyo, ni ban san ka ba wallahi, ban taba kallon ka a media ba, ban taba kallon ka a zahiri ba, ban taba jin maganan ka ba, ban taba jin sunan ka ba. A media ne na ganka. Kuma da na ganka, you introduce yourself as wane kaza, dan masana'antar Kannywood, and you still say that what wai ana hada mata masu hada musu kawalci. Ni abin da ya dame ni kenan fa a cikin batun no. That's the only thing. Yawwa, ita daughter na da Hadiza Aliyu Gabon, abin da ta yi ba ta yi ba daidai ba. In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, amma kar ka yadda ka ce mata karuwa. Yawwa, kar ka yadda ka ce mata karuwa. Damun kun saba. Duk wani macen da kuka kalla kyakkyawa, Allah ya rufa mata asiri, tana da abin duniya, to ko tana kasuwanci, za ku ce ƙarya ne, ba kasuwanci. Oh my light, wasu abin sai da ɗan packaging mana, bari ɗan gyara. Yawwa, sai ku zo ku ce mata, duk wata mace da kuka ganda abin hannu, sai ku ce mata karuwanci ne take. Sai ku ce, ah, ai sana'in ma kawai fakewa ne take da shi, karuwancin take.
Ka ja maganar nan daga bakinka. In za ku yi faɗan ku na naku naku na masana'antar Kannywood, Kannywood ku yi. In ta yi dragging ɗinsu, ƙarya ne ta faɗa? Ba ƙarya ta yi ba. Yaushe kuka taɓa kalla celebrities ɗinku suna harka da irin mu fans? Wallahi talla, in ka gan celebrity na mu'amala da wani, to sai shi ma ya kai shege ne, na ba mai kalanzir a wuya ba, mai jini a wuya, yana da nerorinsa. Ba za ku gansu sun zo suna bin fans ko suna wani ba. Kuna wulakanta fans ɗinku. Amma an gan White Money, kamar an gan wai wani ma har da ƙarya, wai an ba shi miliyan 20 a cikin kuɗin. What the fuck? Ina ka ga miliyan 10? In ba da kullum ka ta posting ana film kaza, film ka. Ni fa I come in peace. Kun san muni gaskiya shine nawa. Yawwa, gaskiya shine nawa. Gwamma ka gyara kalaman kayan labai. Ka daina kiran Hadiza Gabon karuwa. Kana ji? Ka daina kiranta karuwa. Kuma in ka ce mata karuwa, ka ce an Kani da ana haɗa mu, kun san kawalin su da yake haɗa muku, yake haɗa musu ruwansu a Abuja. Gobe in wani fans daga cikin mu ya kira 'yan masana'antar Kannywood karuwa fa, me za ku ce? Abin zai dame ku. Amma wa ya bada kofa? Ku kuka yi alerting ɗinmu, wato a Abuja ma akwai kawali. Ƙarya ne? Ka gyara, kar ka zage min daughter na. No matter how she, how will I say it? Bari in yi turanci. No matter how, oh my God, no matter how, God, no matter how she, bari in ba turancin na a gefe. Duk yadda take, ni I love her. Akwai wani mutum a can, duk yadda nake, duk yadda zaka zagi Sadiya Haruna, he love her for who she is. To ni ma haka, I love Hadiza Gabon for who she is. Ba ta laifi a gabana, amma wannan karon ta yi laifi, ba zan ja soyayyan ba. I still love her.